Magana na ta nisa kan shirin gwamnan jihar Taraba Agbu Kefas na sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Gwamna Kefas ya bayyana cewa ya sanar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu aniyarsa ta komawa jam'iyyar APC mai mulki. Matasan APC a jihar Taraba sun bayyana cewa a shirye suke su karɓi gwamna Kefas zuwa jam'iyyar APC. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu yau a wannan tasha ta Yaura TV. Gwamnan jihar Taraba Agbu Kefas ya yi magana kan sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Gwamna Kefas ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa shi hannun shugaban APC na ƙasa Nentawe Yilwatda domin ya ƙaddamar da shi yadda ya kamata a matsayin sabon ɗan jam'iyyar. Jaridar Leadership ta ce gwamna Kefas ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis yayin wata ganawa da matasa da wasu jigajigan jam'iyyar APC a TY Danjuma House da ke Abuja. Mai gwamna Kefas ya ce kan komawa APC? Ya ce shugaban ƙasa ya riga ya karɓi aniyarsa ta sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa APC tare da bayar da wasiƙar amincewa da hakan. Gwamnan ya bayyana cewa Tinubu ya riga ya miƙa shi ga shugaban jam'iyyar na ƙasa Yilwatda, kuma shirye-shiryen ƙaddamar da shi a hukumance a Taraba sun yi nisa. Comrade Abubakar Gambo, wanda ya yi jawabi bayan taron, ya ce matasan APC sun nuna shirinsu na tarbar gwamnan cikin farin ciki, yana mai bayyana sauya sheƙarsa a matsayin babban ƙarfafa gwiwa ga jam'iyyar a jihar. Gwamna Kefas ya kira mu domin sanar da mu shirinsa na shiga jam'iyyarmu mai girma APC. Ya shaida mana cewa ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya karɓe shi tare da miƙa shi hannun shugaban jam'iyyar na ƙasa, a cewar Comrade Abubakar Gambo. Sannan ya ƙara da cewa gwamnan ya tabbatarwa da matasan cewa za su ci gaba da taka muhimmiyar rawa a gwamnatinsa. Ana shirin tarbar Kefas zuwa APC. Shugaban APC Youth Vanguard na Taraba, Idris Ayuba, ya tabbatar da cewa an kammala batun sauya shekar gwamnan a matakin ƙasa, kuma abin da ake jira kawai shine karɓarsa a hukumance a matakin mazaɓa, ƙaramar hukuma da kuma jiha. Idris Ayuba ya yi kira ga mambobin APC da matasa su goyi bayan gwamnan, yana mai bayyana shi a matsayin jigo mai kishin matasa wanda manufofinsa suka ta'allaka kan ci gabansu da haɗin kai. Gwamna Kefas ya gana da jigajigan APC. Mai magana da yawun APC Youth Vanguard na Taraba ya tabbatar da cewa gwamnan ya gana da manyan shugabannin matasa da masu tasiri a jam'iyyar domin samar da haɗin kai, kamar yadda rahoton jaridar Premium Times ya tabbatar. Gwamna Kefas ya bayyana cewa Taraba ba za ta iya ci gaba da zama saniyar ware daga tasirin siyasar ƙasa ba. Sannan ya bayyana cewa shawarar da gwamnan ya yanke ta sauya sheƙa ta samo asali ne daga burinsa na ganin Taraba ta samu ci gaba, tsaro da ƙarin tasiri a gwamnatin tarayya.